Fargabar sace mutane ta dawo, daga Abuja har Arewa, al'umma na rayuwa cikin tsoro. A faɗin Najeriya, fargabar sace mutane ta sake dawowa da ƙarfi, daga cikin birnin tarayya Abuja zuwa ƙauyuka a Arewa, mutane na kwana da ido ɗaya a buɗe. A cikin makonnin da suka gabata, an sace mutane da dama, mata, yara, har da mata masu juna biyu, cikin daren gobe ba tare da wata tsayayyiyar kariya ba. Mazauna yankunan sun ce tsoro ya sake dawowa, kuma yana dawowa da sauri. Ƙauyuka da a da ake ganin amintattu ne, yanzu sun zama tamkar gidaje shiru da dare, yayin da jami'an tsaro ke fama da ƙalubale wajen kare rayuka. Duk da cewa gwamnati na iƙirarin ƙarin sa ido da martanin soja, 'yan Najeriya na ci gaba da tambaya: yaushe wannan mafarkin na tashin hankali zai ƙare? Ku cigaba da sauraron Salem Media Africa don sahihiyar rahotanni. Ni ce mai rahoto Biya Willy.
We must unite now. We must have one army. We must have one currency. We must have one foreign policy. We must be united.